Jagora kuma jigo Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna fushinsa tare da ɓacin rai akan abin da aka yi wa mutanen Arewa a jihar Lagos. Lalle babu shakka wannan abu da aka yi wa 'yan Arewa a jihar Lagos abu ne wanda ya matuƙar taɓa zukatan duk wani wanda ya kasance ɗan Arewa, kuma duk wani wanda ya ji labarin wannan abu da ya faru babu shakka zai ji ba daɗi, kuma sai ya yi Allah wadai da abin da aka yi musu. Babu shakka abin da aka yi ba a kyauta ba, wanda a yanzu a tashar mai albarka za mu kawo muku daga farko har zuwa ƙarshe abin da ya faru da mutanenmu 'yan arewacin Najeriya a cikin garin Lagos, irin rashin kirki da rashin kyautatawa da aka yi musu, wanda za mu so ku kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon, za mu so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. 'Yan kasuwar Alaba Rago da ke ƙaramar hukumar Ojo a jihar Lagos na neman gwamnatin jihar da ta biya su diyyar biliyoyin nerori bisa ga asarar da suka yi yayin wani rusau da jami'an gwamnatin jihar suka yi mafi yawa daga babbar kasuwar. 'Yan kasuwar, waɗanda yawanci 'yan arewacin Najeriya ne, sun yi zargin cewa wasu daga cikinsu sun haɗa baki da jami'an gwamnati don aiwatar da rushe-rushen, duk da cewa kuwa babu yarjejeniya tsakaninsu da shugabannin 'yan kasuwar da gwamnatin jihar da bunƙasa kasuwar da kuma kuɗaɗensu. Mutanen sun buƙaci gwamnatin Lagos da ta biya su diyya ko kuma su bi duk wata hanya da doka ta tanadar domin ƙwatar musu haƙƙinsu, kamar yadda suka bayyana suke barazanar yin hakan. Sun ƙara kokawa ne saboda girman asara rusau ɗin da aka yi musu, wanda ba lallai hankali ya ɗauka ba idan mutum ya ga asarar irin dukiyar da aka yi a wannan rusau ɗin da aka yi, wanda ya kasance yawanci duka waɗanda aka yi wa wannan rusau ɗin 'yan arewacin Najeriya ne. 'Yan kasuwar suka ci gaba da bayyana cewa tunda ba wani laifi suka aikata ba ko wata yarjejeniya suka saba ta zamansu a kasuwar ta Alaba Rago ba, gwamnatin jihar ta zo kwatsam ta yi musu wannan rusau. To ya kamata a biya su haƙƙinsu da dukiyarsu da ta janyo musu asararsu wanda ta kasance masu yawan gaske. 'Yan kasuwar sun yi nuni da cewa a baya sun cimma yarjejeniya da gwamnatin jihar, kuma ba wannan ba ce yarjejeniyar da suka yi da ita ba, da za a zo a yi musu wannan rusau ba. Alhaji Adamu Kategum, wanda shi ne wazirin sarkin Alaba Rago, ya ce asarar da 'yan kasuwar suka yi ta biliyoyin naira ce. An rusa dukiyoyin mutane da biliyoyin kuɗi babu notis, kayan kama ba za a bari ka zo ka ɗauke su ba. Dukkan wani inda ake hada-hadar kasuwancin siyar da shinkafa, siyar da wake, siyar da masara, masu niƙa an rusa musu shagunansu, an rusa gidajen ajiyar kayan kasuwanci. Dangane da diyyar da suka nemi gwamnatin jihar da ta biya su saboda lalata musu dukiyarsu da ya ce an yi, Alhaji Adamu ya ce ɓangaren rago ba za su ce an taɓa rago ba, ɓangaren dukiyoyi da aka taɓa na mutane tsakani da Allah ba za mu yadda ba, muna neman haƙƙinmu na diyya na wanda muka raya wannan guri tun iyaye da kakanni. Wato babu shakka fa mutanen arewacin Najeriya sun tsinci kansu a cikin wani hali mara daɗin ji wannan abu da ya faru da su. Duk wani inda suke kasuwanci yanzu za mu iya cewa an riga an tashe su. Sai dai ko daga ɓangaren arewacin Najeriya muna da manya-manyan shugabanni waɗanda suke jagorantar mu, amma fa yawanci shugabannin da muke da su babu wani wanda ya ce tak akan wannan abu da ya faru da 'yan arewacin Najeriya a nan garin Lagos, wato kasuwar Alaba Rago. Sai dai ko akwai jajirtacce jagora wanda dama 'yan ƙasar ko mu ce 'yan arewacin Najeriya suke ganin cewa a koda yaushe yana daga cikin masu tsaya musu, wanda shine Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya yi tattaki tun daga garin Kano ya tafi garin Lagos ɗin domin a zauna a biya mutane hakkinsu, domin ya yi iyayensa ya ganin cewa an ƙwatarwa da mutane hakkinsu, duk da cewa har zuwa yanzu da kuke kallon wannan bidiyon namu ana tsaye akan wannan al'amari, wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Abba Gida Gida da dai wasu kalilan daga cikin arewacin Najeriya su ne wanda suka jagoranci wannan tafiya don ganin cewa 'yan arewacin Najeriya an ƙwatar musu hakkinsu bisa ga wannan rusau da aka yi musu ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda suka bayyana cewa babu wata yarjejeniya tsakaninsu da wannan gwamnati da za ta zo ta yi musu wannan rusau. Suka yi asarar dukiyoyi masu yawan gaske, wanda duk wani wanda ya yi wannan asara akwai waɗanda suke ƙarƙashinsa wanda yake ciyarwa.
Hakan ya zama kamar rashin adalci ne ko take haƙƙin ɗan adam. A gaskiya wannan abu da ya faru, mutane da dama sun yi Allah wadai da gwamnatin jihar Lagos ɗin gabaki ɗayanta, irin rashin kyautatawa da ta nuna wa 'yan arewacin Najeriya. Mutane da dama sun yi Allah wadai da wannan abu da suka yi. To masu kallo da sauraron mu, za mu so ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Duk wani sabon abu da ya faru akan wannan lamari na wannan abu da ya faru da mutanen mu 'yan arewacin Najeriya a wannan jiha ta jihar Lagos, za ku ji insha Allahu a wannan tashar ta mai albarka. Sannan za ku iya faɗa mana ra'ayinku da kuma abin da kuka sani akan wannan labari a ɓangaren mu na tsokaci, wato ɓangaren comment. Mun gode da ziyarar ku.